Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
To haka, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da mu da ku a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Shirin da ya saba zuwa ma mai kallo da kuma sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, ta da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da ƙasa. Hakulin dai shi wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana zaure ne da ke tattaunawa kacokan kan al'amuran da suka shafi sha'anin zamantakewar gida, musamman kan irin ɗawainiya, nauyi da kuma ragamar da ke a wuyan magidanci a matsayinsa na uba a gida kuma jagoran gida. Wani dalilin ya sanya muke gayyatar magidanta a cikin wannan zaure domin tattaunawa akan wasiƙar da muka baiwa masu kallon mu da sauraron mu dama da su tura mana akan lambar wayar mu ta 08034891544, 08034891544. Rubutaccen saƙo kawai yayin da muke gabatar da shiri ko kuma bayan mun tashi daga zauren gabatar da shirinmu. Babban abin da muke nema ga masu tura wasiƙa shine duba wani al'amari mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce magidanta sun mai da hankalinsu a kai don nufin a gyara, don nufin a samar da daidaito, don nufin kuma a samu wani yanayi da zai taimakawa magidanta ko zaman gida gyaruwa ta hanyar za a gyara tarbiyyar 'ya'ya, a kawo ƙarshen yawan mutuwar aure da sauran abubuwa marasa amfani da ke wanzuwa a cikin gidajen iyali. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a cikin wannan zaure a wannan rana, muna tare ne ɗaya daga cikin iyaye kuma dattawa a cikin al'umma, wato Malam Bilyaminu Salisu Imam, kuma ɗan galadiman Bypass da ke nan cikin garin, sabon garin Bypass da ke nan cikin garin Kaduna, wanda shi ne muke tare da shi a wannan lokaci. Ranka da zan ce ko in ce Allah gafarta, ko in ce mai gida barka da shigowa cikin wannan zaure.
Yawa, zai dai fi za a ɗauki kalma mai nauyi dai kamata.
A duk wanda muka kira ya yi daidai da ambaton da zabi.
To ba laifi.
Muna fata an iso lafiya.
To alhamdulillah.
Ya aka yi ta zama?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Masha Allah.
Mai kallo da sauraro, kamar yadda za ku iya tura mana saƙo ne rubutacce kan lambar waya ta 08034891544, 08034891544. Ita ce lambar waya da za ku iya tura mana rubutaccen saƙo kai tsaye a cikin ta yadda muke gabatar da shirin namu na Mai Gida Barka da Rana. Wasiƙa kuma da ke gaban mu a wannan rana ta fito ne daga ɗaya daga cikin masu sauraron wannan shiri, ko in ce waɗansu daga cikin masu sauraron wannan shiri na Mai Gida Barka da Rana. Da masu wasiƙa suke cewa wannan shiri baya wuce mu, a koda yaushe muna tare da wannan shiri saboda matuƙar muhimmancin da ke tattare da wannan shiri da kuma irin alfanu da albarka da ake samu na tunatarwa daga malaman da suke halartar wannan zaure ko magidantan da suke kasancewa tare da mu a cikin wannan zaure. Babban abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, in ji masu wasiƙar, wanda suka haɗa da Fatima SM da ke nan garin Kaduna, Salamatu Usman da ke Nagasa, sai Mama Nusaiba matan Bala kafinta da ke garin Kujama. Dukkaninsu sun yi kuka koke akan abubuwa da a iya cewa kusan iri ɗaya. Waɗansu daga cikin sun koka kan yadda magidanta suke riƙe hannu kan batun tsayawa a shawara tsakaninsu da 'ya'yan matansu akan batun da ya shafi kuɗaɗen cefane. Salamatu Usman kuma ta yi batun cewa yadda magidanta suke yin burus da zaunawa a yi fira ko a tattauna tsakaninsu da iyalansu yayin da wani babban al'amari ya taso a cikin gidajensu, ko da kuwa ma abin da ya shafi ɗan a zauna a ci abinci ne tare tsakanin mai gida da uwar gidansa, sai ga an rasa irin wannan tsari a cikin iyali. Wannan babban abin damuwa ne ji masu wasiƙar, suka ce kuma muna koki da fatan Magidanta su yi wani abu don ganin an gudu tare an kuma tsira tare a tsakankanin zamantakewar iyali da ake yi ko da yaushe a cikin al'umma. Da fatan kuma za ku tashi lami lafiya. To muna godiya Fatima SM na Salamatu Usman, Maman Nusaiba, matan Bala kafinta da ke garin Kujama. Dukkanin ku ga wasikar ku a cikin wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana. Kuma kamar yadda ya ce mata da Malam Bilyaminu Salisu Imam,
Galadima.
basarake ne, galadiman Sabon Garin Bypass, wanda kusan duk irin abubuwan dama da ke zuwa cikin al'umma, kafin ma a ce an kai ga ta yi dogon zango, akan fara samun saraki ne a cikin anguwa a kai wasu ƙara.
Na'am. Na'am.
Mai gidan nan fa ya ƙi mun kaza ko ya yi kaza ko.
Mm.
Amma wannan zaure samar da shi hanya ce mafi sauƙi wajen kai saƙo cikin gidajen iyali, yanda shi magidanci zai fahimci cewa da akwai kuskure a cikin gidansa wanda kilan mai ɗakinsa bata iya fitowa ta gaya mishi ba, ko kuma irin mutanen ne ma ba masu sakin fuska ba kamar yadda wasu daga cikin masu wasiƙa suke kokawa a kan shi. To wai shin da akwai wani babban alkhairi ne ko amfani da ke tattare da magidanci ya zauna tare da iyalinsa, a ce yau ya ci abinci a kwano ɗaya tare da su, ko kuma an zauna an yi wani hira na musamman tsakanin shi da su ta yadda za a ce tana saka kwano a cokali a abin nan hannunta a cikin abinci, shi ma yana sakawa ana ci tare? Da akwai wani babban amfani ne a cikin wannan al'amari tsakanin mai gida da iyalinsa a jimlance, da yawanci mata suke kokawa da yawa magidanta ba sa iya zaunawa ma da su su tattauna, ko kuma a zauna a ci abinci a ƙwarya ɗaya, ko kuma a zauna a tattauna akan musamman matsalar ta shafi sha'anin cefane ko kuma waɗansu gwagwarmaya da ya shafi gida na iyali?
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da farko, kamar yadda nake faɗi kullum na samu dama,
Na'am.
kafin ka yi abu ka nemi ilimin abun.
Na'am.
Kullum kuma ka fifita shari'a kan al'ada.
Na'am.
Amma akwai al'adan da shari'a ta zo ta tadda shi kuma ta tabbatar da shi ko ta tabbatar da su.
Na'am. Na'am.
Da farko, waye mai gida? Na biyu, wace ce uwar gida?
Na'am.
Mai gida shine mutumin da ya yarda zai ɗauki nauyi, zai ɗauki mas'uliya, responsibility na abin da yake so ya shigo da ita da sunan aure ko mata, kuma ya yarda cewa ibada zai yi.
Na'am.
Idan ka yarda cewa aure ibada ce kuma mas'uliya ce, responsibility ne a kanka, to ina tunanin za ka yi wayannan abubuwan da za mu lissafa.
Na'am.
Na farko, kada ka kuskura ka mori ƙuruciyarta sai lokacin da ƙuruciyar ya ƙare ka ce to ka gama da ita.
Ita uwar gida.
Ita uwar gida.
Na'am.
A lokacin da kake da wannan tunanin,
Wato wannan magana da kake kamar yadda wasu magidantan kenan za su aje mace bayan sun auro ta, in ta shafe shekaru 30 tare da su ko 20 da wani abu.
na'am, na'am, na'am,
Sun gane dai tsufa ya fara kama ta gadan-gadan, daga nan sai su nemi yadda za su fara tozartar da ita, a auro ƙaramar yarinya a kawo gida a aje.
na'am. Kuskure ne yin haka. Eh, kuskure ne yin haka.
Na'am.
Abin da ya sa ya zama kuskure shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana yana tafiya sai tadda wani tsoho Bayahude suka yi karo tare da shi a hanya.
Na'am.
Sai ce masa, "Ya kai tsoho, ina kuma zuwa?" Sai ce masa zai je neman abin da zai biya haraji ne. Sayyidina Umar ya ce, a ina, ba zai yi mu amfana da ƙuruciyarka kuma mu baka haka nan ba. Me wannan maganar take nufi? Babu yadda za a yi ka mori ƙuruciyar mace sai lokacin da kake tunanin ƙuruciyar ya tafi sai ka yi ya da ita, kuskure ne. Shi yasa na ce ya kamata mutum idan zai aure yadda cewa mas'uliya ce aure a kansa kuma shari'a ce.
Na'am.
Dole sai ya yi koyi da wayannan mutanen. Na farko Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'in da salafus salih. Idan ba ka cikin wayannan tsarin, to ka riga ka saki layi.
Na'am.
Ka Kamar yadda malamai suke faɗi kullum ko masana, in an je lahira babu wani shugaba sai annabi, kuma in baka bi shi ba, ba ruwan shi da kai. To sai ka tsaya ka duba, tunda shine abin koyi, yayi rayuwar sahabban nan da suka rayu da shi, ya suka rayu, waɗanda suka zo bayan su ya suka yi rayuwar. Annabi ya fi kowa sanin darajar mace sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka sahabbansa, haka tabi'ai da sauransu duk sun san wannan. To yau sai ka waye gari ka ɗauki mace ta zama maka kamar riga. Yau idan ka sa shi in yayi datti, inda ka so nan zaka jefa shi. Bai kamata ya zama haka ba. Ya kamata ya zama yadda kake shauƙin sabon riga a lokacin da ka kai wa mai ɗinki, duk yawan kayanka, ya zama matan nan har abada haka take a wurinka. To shine za ka samu daman shigo da wayannan abubuwan da za mu lissafa. Na farko, idan ka yarda cewa aure mas'uliya ce a kanka, to za ka rungumi matar da ƙauna da su. Abin da za ka yi na farko shine, tunda ka riga ka san cewa ibada ce kake yi, to duk wasu challenges da wasu wane ne kai shirin rungumar su. Kuma ka sani wannan da aka ɗauko aka haɗa da kai ba irin ka bace.
Na'am.
Tana da rauni. Shi ko kullum mai rauni shirye yake a tallafe shi. Tana ƙara shekaru ne raunin na ƙara bayyana. To ya za a yanzu ka jawo ta kusa? Shine sai ka nuna mata ƙauna a lokacin da take buƙatar ƙaunar.
Na'am.
Yadda za ka nuna mata ƙauna a lokacin da take buƙatar ƙauna shine idan ta waiga nan ta ji kana nan, idan ta waiga can ta ji kana can, to kai ne miji.
Ta yaya?
Na'am. Mace kullum an halicce ta ne a ƙarƙashin ta zauna a ƙarƙashin namiji har rayuwarta ya ƙare. Idan mahaifinta ya haife ta, tana ƙasan mahaifinta. Idan aka aurar da ita, tana ƙasan mijinta. Idan ajali ya yi tana da 'ya'ya, za ta dawo ƙasan 'ya'yanta. Haka har rayuwarta ya ƙare. To in ya zamana ba ta samu wanda zai tallafe ta a irin wayannan yanayi da ta samu kanta ba, shine iyazan billah halin da muka tsinci kanmu yanzu a yau. Za ka ga namiji ya yi nan, mace ta yi nan. Babu alaƙa tsakanin namiji da mace, babu alaƙa tsakanin mace da namiji. An wayi gari a yau halin da muka tsinci kanmu, mace ba ta da tabbaci akan mijinta, miji bai da tabbaci akan matarsa. Me yasa? Saboda an riga an bar wannan ƙofa ya riga ya buɗe, babu wannan alaƙar tsakaninsu.
A tsakankaninsu.
To me ke dawwamar da wannan alaƙar? Daga cikinsu akwai kyautatawa. Masu iya magana suka ce ya dumul wuddu bil mujamala, ƙauna soyayya tana ƙaruwa ne da yafewa. Tunda ita mai rauni ne, to sai ka kasance kana haƙuri da ita, kana yafe mata. In ba ka yafe mata, to ƙaunar ba zai ƙaru ba. Ba zai ƙaru ba. Ita mace sai kana yi kana yafewa, kana haƙuri. Haka abin da sunnan sahabbai ta karantar da mu kenan, sunnan annabi ya karantar da mu kenan. Dole ne sai ka kasance kana mai haƙuri, kana mai yafewa. In baka haƙuri baka yafewa, ita mace da kake gani alaƙarta da yaro bambancin ta kaɗan ne. Shi yaro kana haka ne, shi kullum haka yake. Ita mace kana ƙoƙarin ta yi nan, ita kuma tana yin nan. Shi yasa za a kai wata marhala na lokaci, ‘ya'yanka in kana da su za su haɗa kai da matanka ne, su ne abokan shawaranka, abokan shawaranta.
Shawara. Na'am.
Kun ka fahimci magana?
Baba kuma ya zama bare a gida.
Yawo sai a ware uban saboda hankalinsu iri ɗaya ne.
Na'am.
Mun fahimci wannan da kyau? To daga cikin abu na biyu shine in ka kasance mai haƙuri mai yafewa ga mace na farko, kuma ka nuna mata ƙauna. Mace a duniya ba abin da take alfahari da shi a ce mijinta na son ta. Kai ƙoƙari ka cusa wannan abun a ranta ta fahimci haka. Mijinta yana son ta, to tana alfahari da wannan. To idan ka cusa mata wannan ta fahimci wannan a ranta cewa mijinta yana son ta yana ƙaunarta, to a lokacin duk abin da ka shimfiɗa mata na dokoki za ta bi.
Nan ta fahimci cewa yanzu da gaske mijinta ba zai cutar da ita ba.
Da gaske take, ba zai cutar da ita ba. To duk abin da ka shimfiɗa mata a lokacin za ta hau. To kuma ka sani duk lokacin da aka ce maka matarka bata amince da kai ba, ‘ya'yanka ba za su amince da kai ba.
Kuma?
Sirrin kenan.
To.
Domin suna nan suna kallo kana kyautata wa uwarsu tana ƙara runguman ‘ya'yan.
To.
Eh, kana kyautata wa uwarsu, ai kaman gona ne.
Na'am.
Duk mutumin da ke noman masara ya sani.
Hmm.
Matukar kana son gonar masara ka ta yi kyau, to sai ka tanadi taki.
Na'am.
To in ya zama na baka tanadi takin da zaka sanya wa wannan gona ba, to kai haƙuri da wannan gonar.
Wato iya ita zangarniyar masara ita ce uwa.
Ita ce uwa.
‘Ya'yan da take goyo idan shi ne shi ne zai samar da ‘ya'ya masu kyau.
Yawwa, takin nan kyautata wanda kake shine takin nan, eh, zai sa samar da 'ya'ya na gari.
Na'am.
Shi zai samar da 'ya'ya na gari.
Na'am.
An fahimci wannan? Shi zai samar da 'ya'ya na gari.
Hmm.
Shi yasa idan ka kyautata wa matarka, to 'ya'yanka za su ji maganarka. Za su ji maganarka. Amma idan baka kyautata wa 'ya'yanka ba, 'ya'yanka ba su mahaifiyarsu ba, 'ya'yanka ba su ji maganarka ba.
Wato yawanci fanɗare-fanɗaren da ake samu yanzu a tsakanin gidajen ‘ya'ya, kaga yara kwata-kwata sun taso da yawa ba sa jin maganan mahaifansu maza.
Na'am.
Sun fi son mahaifiyarsu kuma sun ma fi kula, har wasu za ka ga kuɓatan baki zan ce ko kuma abin ya tunzura a zuciyarsu za su fito suna cewa ba sa son ma mahaifinsu.
Akwai wanda sun fi so uban ya mutu ma, uwan ya ta rayu.
Ta rayu.
Eh. Saboda ita ai ita ban san yadda ma zan siffanta ta ba, ita duk wani bola kanta yake. Ita a shirye take ta rungume komai. Yau in ka cika ma ɗanka faɗa, to sai dai matarka ba za ta gaya maka ba, ba ta so. Gashi ta san gyara shi kake yi, amma ba ta so.
Hmm.
Gani take kana saboda ita zuciyarta da naka ba iri ɗaya ba ne.
Hmm.
Kai zuciyarka mai zafi ne. Kai kuma baka buƙatan sai an bari nan da lokaci kaza a gyara, kai yanzu kake so a gyara. Ita kuma za ce abi abin a hankali.
To, a ba sannu a sannu a gyara.
Sannan a yawwa, to shi kuma tarbiyya da kake gani dole sai ka ɗabi'antu da ɗabi'u guda uku: mai zafi, matsakaici, mai sanyi. Inda ake tunanin za ka yi zafin sai ka ɗan yi tsakiya. To sai zama yaran an samu seti. Kuma yawan faɗa, yawan matsa ba shi ke gyara yaran ba.
A zan ka ɗauko wasu batutuwa
Hmm.
na ka fara cewa idan har aka waye gari mutum ya sa niyyarsa zai auri mace ne saboda ko kuma ya da ya ga ta tsufa ya fara tunanin ya canja ta.
Na'am. Hmm. Na'am.
Wanda kusan duk yawanci yanzu matsalar da ke akwai, ka san mata yanzu an waye gari duk yanda namiji zai so ya kyautata musu, in har ya ɗauko batun cewa yana so ya ƙara aure, za su ga wurinsu abu ne na rashin kyautatawa.
Na'am. Na'am.
Wani kuma ko da yana kula da macen, da zaran ya yi tunanin cewa bari ya ƙara wata, za ta ce saboda ta tsufa ne yanzu, ta zama babban mace.
Na'am. Na'am.
Ba gani wancan batun zai sa mata su fake su gane cewa duk wani motsi da namiji zai yi tamkar ya watsar da su ne, yana ƙoƙari ya ɗauko ƙarama wacce za ta daidai da ƙuruciyar da yake so, tun da zuciyar shi shi ma da akwai ƙuruciya a cikinta.
Na'am. A wato abin da mutane ba su fahimta ba galibi, yadda aka halicci duk wani abu na halitta, aka halicci kishi.
Na'am.
Kishi halitta ne. Duk abin da za ka yi ma mace, duk gatan da za ka bata, yau ta ji wata na zuwa ba ta so. Ko da ƙuruciya tana ɗanya ce a shekaru, matuƙar ta tabbatar cewa wata ce za ta zo, to wannan magana ba sai an kai ga waci tana da shekaru da yawa ba.
Na'am. Na'am.
Mun fahimci, ka fahimta?
Mm.
Shi yasa wannan halitta ne, ba ka iya hana mace wannan. Sai dai me aka ɗauki matakan da za ka ɗauka don ka rage mata raɗaɗin zafin wannan kishin. Shi ne na farko, in ka san kana da tsari, kana da shiri, nan da shekaru masu zuwa za ka ƙaro mata abokiyar zama.
Za a ƙara.
To tun ana shekaru nesa, to ka fara shimfiɗa kana kyautata mata. Duk wani abu da kake tunanin cewa za a ce tana da shi a yau. Domin daga cikin babban baƙin cikin su ne, su suna ganin da su aka gina komai, rana guda wata ta zo ta same shi a sama. Wannan yana daga cikin matsalar.
To wannan kalmar mutane sun daɗe suna tababa a kanta.
Eh, haka suke faɗi.
Da su aka gina komai. Wato kilin ta aure shi talaka ne, yanzu ya zama mai arziki.
Eh, haka. Ta yi masa arziki.
Ta yi tamkar da ita ke fita kasuwa ko kuma ofis ake neman kuɗin.
Ta yi masa arziki. Wannan ita ce yarensu.
Na'am.
Ka fahimta?
Mm.
So a taƙaice ina so ka gane cewa ita mace duk yadda ka yi da ita, duk yadda ka ji da ita daɗi, to matuƙar za ka kawo wata to za ku saɓa. Sai dai me ka yi abin da ya dace a lokacin da ya dace.
Yadda ita kanta a zuciyarta ta gamsu cewa ka yi mata komai, sai dai ba za ka hana ta kishin da za ta yi ba. Wannan shine ka'ida.
Na'am.
Matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, an ka duba tarihi, duk sun fuskanci irin wayannan abubuwa na cikin gida.
Mm.
Wadda a tarihi Aisha radiyallahu anha ita kaɗai ce budurwa daga cikinsu. Ya kai ga rayuwa ta yadda ta kai, wasu suna tunanin ma Annabi irin ya karkata wurin Aisha waye da sauransu. To daga ciki mutane suna tunanin cewa shekarun nan da wasu suke da su shi yasa Annabi, a shi Annabi ba ya aure su ne saboda su taya shi da sako, ba dan ƙuruciyarsu ba. To kaga ya saba da mu namu tunanin a yau. Mu namu tunanin a yau galibi, kamar yadda na faɗi, haƙuri sai ka yi da mace. Kakka ce ai na daɗe ina haƙuri da ita. A'a, ai ba ka gama haƙuri da ita. Waccan ɗin ma da kake tunanin sabuwa ce, in ta zo ita ma haka za a yi. Wannan shine ƙa'ida. Shi yasa abu mafi dacewa shine kai shimfiɗa mai kyau, ka kyautata mata, ka sakan mata, kakka zama mai ƙididdiga, kakka zama mai sa ido, kakka zama mai ainihin jita-jita game da ita.
Batun cefane yana ɗaya daga cikin abubuwa da kusan gida magidanci kullum sai an yi maganarsa saboda sai an ci abinci.
Na'am. Na'am.
Kuma gidajen iyali yawanci yanzu ana shiga cikin yanayi na dambarwa kan batun da ya shafi cefane.
Na'am. Na'am.
Har a cikin wasiƙun da makaranta yanzu akwai masu ƙorafi akan yadda magidanta ke kawar da kai akan lamarin da ya shafi cefane.
Na'am.
Yanzu kusan kayan masarufi sun yi tsada. Amma waɗansu daga cikin magidanta ba sa iya zaunawa tattauna da su akan yadda za su sarrafa duniyar cimakar gidansu.
Na'am.
Yayin da mutum ya saba yana ba da ₦100 ne kuɗin cefane, a wannan zamanin ma ta shekara ta 2021 zai ce ita 200 na ba a haka nan zai ba da ita, babu wani abun nan. Duk da yake lallai magidanta sun yarda da cewa akwai abubuwa da yawa da ke faruwa a cikin batun bayar da cefane ga mace.
Na'am.
Wata hanyar saddabarin yin adashi kenan ya same ta.
Na'am.
Wata kuma hanyar yin wani abu na ƙwange, ko da kuɗin ko zai wadatar ita za ta ƙwange wani abu saboda ta yi wata hidima da ita na rayuwarta.
Na'am.
Magidanci ya zo ya dinga cin abinci ga shi ga 'yarsa kenan.
Na'am.
Ina tasirin sarrafa duniyar cefane a cikin gidajen magidanta a wannan lokaci? Shin ci gaba da magidanci ya zama yana shiga kasuwa da kansa yana yin cefane yana kawo gidansa shi ya fi tasirantuwa da samun daidaito a gidajen iyali yanzu, ko kuma a'a, in har za a ɗauki magidanci ne ba mace dama ya ce ta rinƙa yin cefane da kanta, ko da na sati-sati ne ko na wata-wata ne, a ce akwai wani tsari ne da kila ba zai iya haifar da wa'incan abubuwa guda biyu ba. Namiji yana zargin ana ƙwange mai kuɗin cefane ana yin wata abu da shi, shi yasa abinci baya daɗi a gidan shi. Ita kuma tana ganin ya kasa yin abin da ya kamata da daidaita cefanen gidansa, kullum yana bata ɗan abin da ba zai iya isanta ba, shi sa cefanen gidan nan baya yin daɗi.
Mm. Mm.
Ake shigo ana samun waɗansu abubuwa da ba su kenan ba. Ina mafita akan wannan dambarwa?
Wato matsalar tana da hanyoyi guda uku ne. Na farko, kamar yadda na faɗi, barin sa shi a wannan jumlan, aure agreement ne, yarjejeniya ne.
Na'am.
Yadda wane zai gudanar da yarjejeniyar da ya yi tsakaninsa da matarsa daban yake da wane yadda wane zai yi.
Na'am.
Akwai wanda sakamakon yanayin aikinsa da harkokinsa ba zai iya shiga kasuwa ba. Walau ya tanaji yaron da zai dinga masa cefane, ko kuma matar ta dinga zuwa tana cefane. Akwai wanda zai iya zuwa ya yi cefane da kansa, ya zaɓi hakan, sannan kuma ya ba da wani abu ga matar. Ka fahimta?
Na'am.
Amma mafi rinjaye shine mata sun fi so a ba su su je kasuwa su yi cefane da kansu.
Siyo cefane.
Saboda kamar yadda kowa ya sani shine duk yadda namiji ya kai da rashi, to matarsa tana amfana da shi.
To.
Shi yasa na ce kada ka zama mai sa ido, kada ka zama mai ƙididdiga, kada ka zama mai bibiya. In kai wa mace haka ba za ku zauna lafiya da ita ba.
To.
Dole kana ji kana gani za ka kawar da ido a wasu abubuwa, to sai ku zauna lafiya da ita. Kamar yadda masu hikima suke cewa ba a baiwa wawa shugabanci, amma in ka zama shugaba dole ka zama wawa.
To.
In ka ce wannan wawa ne, ba wanda zai yarda ya ba shi shugabanci.
Na'am.
Amma in ya zama shugaba kuma dole ya zama wawa.
Don ta nan ne za ka samu abubuwan da za ka gudanar da ayyukanka.
Bayanan da kake so.
So shi yasa sai ka zauna da matarka. Idan ka zauna da matarka, ka fahimci ita ga inda ta karkata ce fa nan take so. Shikenan sai kai mata don a zauna lafiya. Ma'ana ka bata ta je ta yi sai a zauna lafiya. Amma abin da nake so hankalinmu ya dinga lura da shi kullum shine duk inda za mu tafi kan mu tafi mu bar shari'a.
To.
Kan mu tafi mu bar shari'a. Yau in ka duba kasuwanninmu kakaf mata sun karɓe shi.
Wajen kada kai nan ce faɗi.
Eh, gaskiya mata sun karɓe shi. Idan kana ganin ka amince, ita ma ta amince, kun yarjejeniya akan abin da zaka bata na cefane, shikenan ka bata ka kau da kai. Almuhim dai taimaka abin da ya dace. Idan kuma kai ka zaɓa ita ma ta zaɓi cewa ka je ka yi cefanen, to ka je ka yi. Amma fa idan ka yi akwai wata ihsani da zaka dinga kyautata mata wanda zai toshe wasu kafafe wanda ba sai mun tona su ba. In ko ba haka ba, wallahi za ka yi.
A cikin gidaje.
Ni na taɓa jin matan da ta ce ba abin da mijina bai bani, amma sai dai baya ba da kuɗi.
Baya kyautatawa.
Eh,
Ya aje garin tuwo da shinkafa, ya aje taliya, ya aje makaroni.
baya ba da kuɗi. Komai ya tanada, komai. Amma matsalar ta kuɗin nan da bai ɗan flowing a hannunta. To shi yasa yana da kyawu magidanta su dinga kyautata wa matansu ko ba dan ma harkar cefane ba, su dinga musu kyauta. Kyautan nan yana rage raɗaɗi da sauransu.
Na'am.
Domin abin da ya sa shi ne mutane su sa shi a rai cewa babu yadda za a su iya biya wa mace bukatunta duka. Saboda tun asali idan ka duba an gina ta ne akan ƙawa da sha'awa. Ƙawa da sha'awa. Ta ga abu mai kyau tana so. To kuma an sa ta a ƙarƙashin namiji ne ya kula da ita. To ba zai yiwu a ce abin naira kuma 100 sai ta neme ka, abin 50 sai ta neme ka. To za ta ji tana cikin wani ƙunci da takura. To in ba yi sa'a ba daga nan fitinar da muke ciki a wannan zamani sai ka ga ya an buɗe ƙofa. Ya zambilla wadda a yau a cikin bincike an samu ina jin kaso 2.5 if not two-third na mata suna kauce hanya. Ba don komai ba saboda suna tunanin wai rayuwar da suka tsinci mazajensu a kai ba za su iya haƙuri da rashi da yadda ake gudanar da su ba. Allah ta'ala ya tsare. To shi sa idan mutum ya tsinci kansa a matsayin mai gida, to ya zauna ya kusanci iyalinsa. Alfanun da ke cikin haka shine, na farko zai zama ka monitoring system na iyalinka. A zuba abinci ku ci tare, a lokacin za ka gane kowa na nan da ɗabi'ar kowa
A cikin iyalin da yaran.
a cikin, a zuba ko da kwanon kowa daban ne, ya zama nan za a ci abincin ana tare.
Na'am.
Mun fahimci wannan da kyau? Akwai fa'ida a ciki. Wani sahabi, in dai ƙwaƙwalwa na ba ya ha'ince ni ba ne, ya zo ya ce ya Rasulallah, ina cin abinci amma ba na ƙoshi. Nabi ya tambaye shi kai kaɗai kake ci? Ya ce ku dinga ci a cikin jama'a za ka ƙoshi.
Na'am.
To akwai fa'ida a cikinsa. Kuma iyalanka da 'ya'yanka da matarka za su dinga jin cewa tabbas babansu yana son su. Wannan ƙaunar za ta dinga ƙaruwa.
Na'am.
Amma ya zamana ka fita 'ya'yanka ba su san ka ba. An taɓa bani labarin wani wuri aka ce kakan yana zaune a zaure. Uban da sassafe bayan sallar asuba zai zo ya fice sai dare. Uban ya gaji kullum haka ake yi. Wata rana ya zo zai wuce sai uban ya ce ma ɗan, koma gida 'ya'yanka su san ka. Abin ya ɗaure masa kai, kaman yaya. To daga ƙarshe da ya bincika sai fahimci cewa bai rayuwa irin ta kare. Rayuwa irin ta kare shine duk wanda ya mu'amalanci kare yana yaro ko a yanzu da girmansa kuma ya yi tafiya mai tsawo da kare, to wata dalili ta kai dalili, to in Allah ya so karen nan zai dawo gida kafin mai gidan.
Ko da an yi ma kowa hanya shi da mai gidan, kowa ya kauce hanyar shi.
Eh, shi zai dawo gida. Eh, zai dawo gida.
Ma'ana kana tafiya ne kana barin baya saboda yayi kyau. An yi bincike akan wannan magana da na yi, sai aka fahimci cewa idan kana tafiya da kare, za ka ga zai yi dama, zai yi hagu, zai yi can, zai yi can. To akwai inda in ya tafi sai ya ɗan yi fitsari ɗil. In ya tafi can, to da wannan ƙanshin sunsunan fitsarin zai dawo gida komin nisan tafiyar. Ma'ana kada ka tafi ka bar baya baka yi kyakkyawan shiri ba, domin babu abu mai takaici a rayuwa ka haihu, wadda ana haihuwa ne saboda a samu sauƙi, a samu hutu. Ka haihu shekaru sun kan maka kuma ba su yi maka amfani ba. Allah ta'ala ya kyauta.
Amin.
Su wa'annan su ne abubuwan da dole sai mutum ya kula da su.
Na'am.
Dangane da cefane, ya danganta da yadda ka tsara ma kanka. Idan ka zaɓi ka tafi kasuwa, shikenan fa ni'ima, ka tafi kasuwa. Amma ka kyautata wa matar fa.
Kar a je a jingine.
Eh, ka a gina bata shiga ba. Eh, saboda akwai wadda in ka aje komai din kana tunanin ka aje komai, ba kowace ce zuciyarta zai ba ta ya saita mata da kyau ba. Wata za ta iya ɗaukan abincin takamaka ka siyo abinci, za ta ɗauka ta saida.
Saboda rashin ɗan wancan ihsanin da ba a yi.
Eh, domin ka duba rayuwar mata kakaf ya rayu ne akan biki. Kan biki rayuwar mata ya rayu. Shi yasa wani malami da yake magana akan wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kada mata su yawaita ziyartar kaburbura. Da ya tashi sharhi akan wannan hadisin sai ce daga cikin abin da ya sa ila aka lura, na farko mata sun mai da rayuwa biki ne. Yau da za a ce an ma wancan mutuwa, za ta tafi makabarta domin ziyaran kabari, to za ta gayyaci ɗaya yau kafin ka ankara gobe, to za ta so ta mai da biki, sai makabarta ya zama kuma wajen biki. To shi yasa su suna buƙatan wanda zai tallafe su ne, wanda zai riƙe su ne, ya tausaya musu. Mace tana son mai tausayi, tana son wanda zai riƙe ta, tana son wawa. Ka fahimta? Mace tana son wawa. Wawa shine ya san an cuce shi amma zai kau da kai.
Zai shuru.
Eh, to mace tana son haka. Amma in ka ce a'a kai kullum a general ɗinka na soja kake, to za a samu matsala, za ta zama ka ƙaramar aljana a cikin gida. Ba za ka gane kanta ba, ba za ka gane kan 'ya'yanka ba, kuma kada ka kuskura matuƙar kana so rayuwar ta yi maka daidai. To 'ya'yan nan naka kowanne ya zama security ga kowanne.
To. Ta yaya?
Idan kana da 'ya'ya uku, wannan ya sa maka ido akan wannan, wannan ya sa maka ido akan wannan.
Na'am.
Me nake nufi? Kakka yadda ka ce wai kansa haka yake, to ba za ka san matsalar da ke cikin gidanka ba.
Wato ɗayan ya tabbatar da in har akwai wani abin da ɗaya yake yi, kamar yanzu a ce an tura su makaranta.
Na'am.
Ta yiwu ɗayan ya Goje ya ƙi zuwa makarantar ya shiga wani wuri. Amma tun da kansu ɗaya na son ɗan uwan shi, ba zai zo gida ya faɗi cewa wane fa bai je makaranta ba yau.
Na'am. Ba zai faɗi ba. Eh.
A haka haka haɓa ta iya shigowa ba sani ba.
Bari in baka misali.
Na'am.
Jiya jiyan nan ya faru. Ɗaya ita babban ta yi laifi.
Na'am.
Laifin ba komai ba ne, ɓari ta yi. An aje man gyaɗa ne a cikin kaskonsa, da ta je sai ta ɓaras. Shi da ya zo sai ya gani, sai ta ce kai shiru zan baka abu kaza.
To.
Ita kuma mai bin musun ta kasa kunni ta ji me ake yi, sai ta kasa gane me ake yi. To wayannan biyun, da ita mai laifin da wanda aka ce ya shiru za a bashi abu kazan, sai suka je suka kunshe kansa a ɗaki. To ni kuma al'adata da na ji shiru yawa sai in ce me ake ciki.
Yauwa.
Sai shi namijin sai ya fito bayan an bashi abin da za a bashi, sai ya fito sai ce to ni tun da dai baba ya abin nan dai mu faɗi gaskiya.
Au. Wato cin hanci bai ciwo kenan.
Eh, buɗe bakinta sai ta ce to shikenan zaka biya ni abuna.
A.
Kaga
Inda ka faɗi.
so haka rayuwar take tafiya. To hikimar haka shine duk lokacin da kake so ka gane halin da 'ya'ya suke ciki, to sai ka yi applying farrik tasrif, divide and rule. Kaɗan raba kansu kaɗan, sai ka san me ke tafiya.
Ka fahimci wannan da kyau?
Na'am.
Allah ta'ala ya taimake mu.
To amin summa amin. Mai kallo da sauraro da yanzu kake tare da mu, kana tare da shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Kuma a cikin zauren namu a wannan rana muna tare da Malam Bilyaminu Salisu Imam, Galadiman Sabon Garin Bypass da ke nan cikin garin Kaduna. Kuma mai kallo da sauraro, za ka iya tura mana saƙo rubutacce a kan lambar waya ta 08034891544. Shawararka ko kuma wani abu muhimmi da kake so ka furta kan batun da muka yi, ko shawarwari akan yadda iyalai za su zauna lafiya cikin gidajensu. Wannan shine babbar buƙatar mu. Kuma kar ka manta da suna da adireshinka, kai mai tura saƙo ko ke mai tura saƙo. Kafin shiga wato cikin gama bi masu kallon mu da sauraron mu, yau a 19 ne ga watan Agusta shekara ta 2021, kuma yau rana ce ta ɗaukan hoto. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana a matsayin ranar ɗaukan hoto ta duniya. Don haka kai a matsayinka na magidanci, kafin ka fito gida, shin ka ɗauki hoto da iyalinka? Ka ɗauki hoto da 'ya'yanka? Ko kuwa ka dawwamar da tunaninka ne wajen ɗaukan hoto kai kaɗai a shagonka ko a ofis ko kuma da 'yan matanka a waje, alhalin ba za ka zo ka ɗauki hoto? Dan akwai wata babban matsala ma da ke faruwa shine za ka zo ka ɗauki wayan magidanci, mai gida ne, amma ba za ka hoton matarsa ko ƙwaya ɗaya a ciki ba, amma hoton 'yan mata kala kala, wanda shi sa ma wasu matan suke kallon mazan ba sa son a ɗauki hoton wayarsu a duba. Don haka kai in har ka san da akwai wannan damuwar, in ka koma gida ma in baka ɗauki hoton ba ka fito, to ka ɗauka don ka nuna wa matar kana tare da ita. Muna fata magidanta za su ƙoƙarin kiyaye haka ɗin da kuma bin tsarin da ya kamata don gudun yin kitso da ƙwarƙwata. Bari bi masu wasiƙa ko masu tura mana wasiƙu, masu kallon mu da sauraron mu kenan daga shafin Mai Gida Barka da Rana WhatsApp kenan. Wannan mai suka ke cewa, "Assalamu alaikum, shirin Mai Gida Barka da Rana, ina muku babban baƙo barka da zuwa, da fatan zai koma gida lafiya." A Bacci da ke Mando Kaduna. Nana Bintu Shahid da ke Funtuwa, amma ok, da ke da gasa ma tana Funtuwa, da ke tana tare da mu. "Assalamu alaikum ya ma da waki kai da Imam, barkanku da wannan lokaci. Fatan alkhairi a gare ku, fatan za ku daga da fatan za ku Allah ya ba da ladan wannan sanatarwa." Daga Nana Bintu Shahid da ke da gasa yar Funtuwa a wannan lokaci. Ita kuwa Shawa Masa farawa ce da, "Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku, muna godiya da wannan ilmantarwa da ake mana. A gaskiya ne duk wanda ya kyautata ma iyalan shi to kowanne ɓangare to ba zai taɓa taɓewa ba, kuma shi ma ba zai ga shi ma zai ga mai kyau a duniyar shi da kuma lahirarsa. Da haka magidanta a dage." Wasu yana Ahmadu Doka da ke birnin Saudiya ta ce, "Assalamu alaikum, ina ma baƙi zo da fatan alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya." To sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske Usain Ahmadu Doka. Alhaji Rabiu Garo mai rediyo da rikoda da ke kasuwar Kawo Kaduna ya ce, "Masha Allah, ina fatan alkhairi ga baƙi. Allah ya saka da alkhairi, sa tashi lami lafiya." To muna godiya ƙwarai da gaske, muna fata mura da ta nemi ta ci kwikwiye kaɗin nan ta ƙoƙarin raba sakinka. In ko ba haka ba to za mu gama ta da uwar gida ta yi mata farfesu don ta taimaka ta korata. Shi ko wannan mai saƙo cewa ke, "Salam shirin Mai Gida Barka da Rana, fatan alkhairi a gare ku. A gaskiya muna ilmantuwa da irin wannan bayanai da muke samu daga wannan zaure mai albarka. Allah ya ba da lada, ya sa kuma a koma gida lafiya." Daga Ibrahim da ke Tudun Wada Kaduna. Shi ko mai saƙo cewa ke, "Islam zaure mai gida barka da rana, fatan alkhairi a gare ku, fatan baƙo zai kuma gida lafiya." Daga Mahir da ke Rigasa. To Mahir, sai mu ce muna godiya. Shi ko ne mai saƙo cewa ke, "Salamu alaikum, gafarta malam, barka da rana, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara taimakon ku, ya ba ku nasara a kai, amin.
Malam da Allah yana so a ji hankalin mata akan a camfin da ake cewa wai akwai mata masu farar ƙafa waɗanda ke zuwa da arziki da kuma wanda take zuwa da tsiya. Ina so a ji hankalin su cewa talauci da arziki dai fa duk na Ubangiji ne, shi yasa yake bawa ga wanda ya so duk ya lokacin da ya so. Na gode, ku tashi lafiya, daga Ahmad Abubakar na Gidi, Argungun, jihar Kebbi. Kafin mu wuce batun Argungun, jihar Kebbi, waɗansu lokutan wasu abubuwa suna faruwa na dambarwa a cikin iyali. Mutum ne zai je ya aure, Allah kan jarabce shi da wasu abubuwa na rashin abubuwa na rayuwa da aka saba na hada-hadan yau da kullum. Sai a kinkin mai na abubuwa, sai a ce ai matar ya auro ne. Da dama mata ba san kishi suke ba. Sai a samu miji damuwa, a ce wannan matar da ka auro ne ta ce ke da wannan farar kafa, ita kaza, ita kaza, wanda da yau an waye gari. Kwanakin baya wani abu ya taɓa faruwa, wani bawan Allah ya yi aure. Da ya aure, kawai abincin da ake ajiyewa a store sai a ji a rinƙa kwashewa. Ashe ɗaya daga cikin matan ne take kwashewa. Da ya zo, wai abincin ne ke ƙarewa da wuri yanzu? To ba ka gaje ka kwaso, kila ma ita take kwashewa, ko kuma a kilan aljanu da ita sa kwashe abincin suna guduwa da shi. Sannan sai sa fako ya ce ma ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan shi ya samu ido sosai a ƙofar store ya gani wa yake shiga, wa yake fita. Kai ya ba kowa magana. Duk wacce ba ranar girkin ta ba ne ta shiga ya gaya mishi. Kuma in an shiga ɗebo abinci ya wuce kima, nan ma ya kalla, kai ya ce ƙara dai kawai ya gaya mishi. To daga nan ne sai aka gano cewa ashe ɗaya daga cikin take kwasan abincin take ɓoyewa ko kuma ta kyautar da shi, da ba masu take saboda an fi ƙarfin a sai da wannan abu. Dan dai a gane cewa wacce da ta shigo ne fa yanzu abincin gidan nake ake ba wasan shi, ana rasa ina ma ya shiga. Ba san me za ka ce ma irin wannan abun ba kafin mu je ga masu wasiƙu.
A taƙaice dai camfi ne. Shi sa na ce kada ka manta da shari'a abin da kake.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi'aha alladhina la ya'lamun. In ka sa shari'a gaba, duk wayannan zaka ga duk wasu abubuwa ne kawai na rayuwa na ciko, a taƙaice dai kawai.
Na'am. To Allah ya sa magidanta su gyara. Wannan misali ce salam, ina ma bako miƙa sako da malam, don Allah malam a taya ni da addu'a Allah ya zaɓa min miji na gari. Sako daga Farida da ke da gasa a nan cikin garin Kaduna. To Allah ya baki miji na gari a Farida. Salam, barka da warhaka.
Kuma ta zama nagari.
To kin ji Imam ya ce ke ma ki zama nagari. Sai ki ƙara samun miji na gari. Salam, barka da warhaka. Fatan kuna lafiya. Sako daga Hafsat Ma'azu matar Shamsuddin mai adashi daga gasa Kaduna. Da fatan za ku tashi lami lafiya. To sai mu ce muna godiya matar mai adashi. Salam, ina muku fata alkhairi, ku ja mana hankalin magidantan da su rinka tausayawa matansu wajen sakarwa mata ragamar gida, su rinka taɓukawa, su kuma matan su rinka godiya ga in miji ya kawo abin da ya samu. Ku tashi lafiya. Sako daga Yakubu Manci da ke ba da kwanan cikin garin Kaduna. Wani mai zaku taki salam, fatan alkhairi a gare ku. A gaskiya maganar malam haka yake, in dai mutum ya ɗauki aure a matsayin ibada to kowace irin tsufa za ta yi dole ka ci gaba da kula da ita. Ma yawancin auren yanzu ba a ɗaukarsa a matsayin ibada. Fata Allah ya sa mu gama lafiya. Nasir Salihu lafiya a dami rai da ke da Kaduna. A wannan misali ta salami na muku fata alkhairi, muna godiya sosai da wannan faɗakarwa da kuke yi mana, Allah ya ƙara basira, amin. Sako daga Abdulrazak Baba Sa'idu Sunna da ke Barna Unguwar Barde. Ya ce ku tashi lafiya. To muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan misali ta salamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku. Sunana Fatima Dokan mai jama'a. Ina baƙo fatan alkhairi. To muna godiya ta Dokan mai jama'a. Salam. Madawaki da kai da malam, ina muku fatan alkhairi, jinjina da kuma yaba mu wannan tattaunawa da bayanai da ake mana, Allah ya ba da lada. Hadar Balawa wancan da ke kwanan cancan giya na cikin garin Kaduna. Salam. Shirin mai gida barka da rana, in ji mai wannan siga ce, na muku fatan alkhairi. Fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Hafsa da ke da gasa a nan cikin garin Kaduna. Hafsa, sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum, jinjina da gare ku masu gabatar da shirin mai gida barka da rana.
Da Allah malam ya ba da shawara irin yadda muke buƙatar akan halin yaranmu, amma ya ƙara jan hankalin wajen jefa wakilcin 'ya'ya na iyaye akan 'yan uwansu 'ya'ya. Bello Nasiru Quality da ke Bakori, Bakori na tsammanin ta jihar Katsina ne ko? Shi ko mai sako cewa ki salam, fata alkhairi a gare ku, da fatan za ku tashi lafiya, daga Haruna ɗan Fulani filin wayar gasa a nan cikin garin Kaduna. To jinjina da fata alkhairi a gare ku ji mai wannan sako yake cewa zaure mai gida barka da rana, fata alkhairi a gare ku. Muna yaba ma irin bayanan da shi malam yake yi, Allah ya ba da lada. Momi Muhammad Kainuwa, sabuwar unguwar Ma'azu Kaduna, da fatan za ku tashi lafiya. Maman Khadija da ke birnin Saudiya, ke ma mun ga saƙonki, mu ne miki fatan alkhairi, ta ce da fatan za ku tashi lafiya. To muna godiya ƙwarai da gaske. Koma wajen shi baƙonmu. Mai sauraro, shirin Mai Gida Barka da Rana kenan ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, ta da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Kuma a cikin zauren nama wannan rana muna tare da Bilyaminu Imam, wato Bilyaminu Salisu Imam, Galadiman Sabon Garin Bypass da ke nan cikin garin Kaduna. Da kuma kai mai kalamar sauran za ka yi tura mana sako rubutacce a kan lambar waya ta 08034891544. Ina dawo cikin zaure wajen shi mai girma Galadiman Sabon Garin Bypass. Da akwai abubuwa da yawa da kusan magidanta suna kwaɗayin a waye gari a ce mata sun ba su haɗin kai 100% yayin da suka ƙudurta aniya a ransu, suna sha'awan su inganta zamantakewar gidansu, rayuwar iyalinsu, ya zamanto an zama abu ƙwara ɗaya tsakanin mata da miji, haɗin kai, fahimtar juna da dukkanin sauran abubuwa da ake nema, ya zamanto an samu daidaito akan wannan ɓangare. To amma fa haɗarin abu a nan wurin shine ba a samun fahimtar a wajen irin waɗannan waɗansu daga cikin matan. Yadda namiji ya kai ƙoƙarin shi, sai ga suna shigo da wani abin da zai hana wannan ƙoƙarin namijin ta bayyana. Wani mijin zai kawo mata dukkan komai na alkhairi, 19 ta arziki a gida, amma da ta tara jama'a, ƙawayenta ko dangi ko wata da rinka zagin mijin cewa ba abin da yake a cikin gidansa. Ba san me zaka ce ma irin wayannan magidanta suka tsinci kansu a cikin wannan yanayi tsakaninsu da irin waɗannan mata masu rashin godiyar Allah akan al'amuran rayuwa ba.
Da farko mazan su koma su zauna da matan.
Na'am.
Daga cikin shari'ar da ke da wahalan yi shine tsakanin mutane huɗu: miji da mata, uba da ɗansa, uwa da ɗanta, saurayi da budurwa, mai gida da yaransa.
To.
Irin wannan shari'an complicated shari'a ne, yana da ɗan rintsi.
To.
Shi yasa alƙalin da ke da wayau in an je wadda irin wannan hikimar 'yan sanda suke amfani da ita, sai a ce ku je ku daidaita kanku Eh, ma'ana idan ka ga al'amarin ya kai ga haka, a koma a buɗe zuciyar juna, a yi sulhu.
a gida. Na'am.
Babban inda matsala take aukuwa shine maza galibi ba sa yarda da sulhu ne.
To. Kana ganin ba laifin matan ba ne?
A'a, ai ita mace kullum kamar yadda na faɗi mai rauni ce, kuma ita kullum cikin zargin an danne ta take.
Na'am.
To kai yanzu ka bata kunni ka saurare ta. Duk namijin da zai zauna ya shawara da matarsa, za ga rayuwarsa tana tafiya daidai. Yin shawara da mace yana tasiri a rayuwar namiji. Ba lalle ne kuma duk shawaran da ta baka a ce dole sai ka ɗauki duka ba, amma yin shawara da ita yana tasirantuwa a rayuwa. Sannan abu na biyu, mata su cire al'adan nan wadda suka gaje shi daga kakannin kakanni, wanda ban yi tunanin tun zamanin sahabbai haka yake ba. Shine su sake ransu, su amince da mazajensu, su yi ma mazajensu hidima, su cire tunanin cewa sai ka ga matas sai ya auro maka wata.
To.
In mata ba su cire wannan tunanin ba, ba za su saki jiki su yi ma mazajensu hidima ba. Kuma wannan ita ce cutar da ke cikin gida. Misali, mutum ne yake da mata guda biyu.
Na'am.
Duka mata biyun nan suna da 'ya'ya, kuma duk suna zuwa makaranta.
Sai zamana rayuwa ta kai rayuwa, sai 'ya'yan suka daina zuwa makaranta. Sai na yi magana da ɗaya daga cikin matar. Na ce, yaushe za ku sa ido ku kalli wayannan yaran ba sa zuwa makaranta? Ka san abin da ta ce mun?
Mm.
Su a wurin su kishi ne, ni kuma a wuri na wannan hauka ne. Kishi ita ce competition.
Mm.
In ka ga na wannan, to kai wanda ya fi na wancan.
Na'am.
Sai ta ce yanzu ita idan ta yi ma nata 'ya'yan hidima, to yanzu shi kuma zai je ma 'ya'yan wayancan hidima. Na ce ai kin ji matsalar ku.
Ah.
Ai wannan ba shine kishi ba. Kishi shine idan kina tunanin wance ba ta yi daidai ba, ke kuma ki daidan domin ki samu nasarar kama mijin.
To amma abin da ban fahimta ba nan wurin, duka an ce 'ya'yansa ne.
Na. Na.
A yanzu ya zauna a matsayin bai da shi ne bai hidiman ba, ko kuma yana da shi ya ƙi yi.
Ha.
Idan ita ta ɗauki dukiyarta ta je ta ma 'ya'yanta hidima, shi kuma zai ɗauki dukiyar aljihun shi ya ma 'ya'yan wancan ɗakin hidima.
Na. Eh. Hidima, haka take zargi.
To ba a yi ta gani ba, na fahimta.
Ka fahimci Hausa? Haka take zargi.
Na'am.
Shi yasa na ce su koma su yi sulhu.
Mm.
Yanzu kai ba za ka iya alƙalanci akan irin wannan shari'ar ba.
Na'am. Tunda abu ne irin na'am.
Ka fahimta? Yawwa, ba za ka iya alƙalanci a kai ba.
Mm.
Ita kowace da kake gani kamar yaro ƙarami ne. Yau in za ka fita ɗanka ya ce baba sai ka dawo, ko kuma yana kuka zan bi ka, ka ce a'a ka yi haƙuri ka koma gida, in naje in zan dawo zan siyo maka kaza.
Mm.
To fa ka siyo. Dan in ka jira ka dawo yana oyoyo, ba oyoyon Allah da Annabi, wancan abin da ka ce eh shi yake so.
Da aka
To haka ita mace, in ka san ba za ka iya ƙarasa abu to ka ɗora ta akai tun farko.
Na'am. Mm. Na'am.
To kuma adalcin ka shi zai bayyana ka iya riƙe ta. In ka ga kana cewa a bari an bari, adalci kake yi.
Mm.
To in kai ƙoƙari mace ba kai adalci a gida ba, ka ga abu zai lalace.
Mm.
To wannan shine. Sannan abu na gaba ina ganin shine kowa ya buɗe zuciyarsa.
Na'am.
Mata su buɗe zukatansu su sallama kamar yadda musulunci ya ce ku shige ta ga baki ɗayanta, kar ka shiga rabi ka bar rabi.
Na'am.
To haka zamantakewan aure. Babu wadda take aure da sunan aure ya mutu illa ajali. In ka ga ko ana aure dan ya mutu, to akwai wata yarjejeniya daban ko kuma wata manufa daban wadda ya sa aka yi auren. Yanzu wadda ta yi auren mutuwa, ai ka san akwai adadi.
Mm.
Wacce take so ta yi auren kashe wuta, ai akwai adadi. Amma wadda za a yi na fi sabilillahi, kaga ai sai dai mutuwa.
Na'am.
To shi yasa a taƙaice dai kowa ya yi haƙuri da kowa, kuma a yi adalci tsakanin juna, to sai a samu abin da ake so.
To Allah ya ba da ikon kyautata ma rayuwa, kyautata ma a juna da kuma yin adalci a tsakankanin juna kamar yadda baƙonmu wato Imam Bilyaminu Salisu Imam kuma Galadiman Sabon Garin Bypass da ke nan cikin garin Kaduna ya yi jan hankali a kansa tsakankanin al'umma. Mai sauraron mu nan za mu jalin za mu shirin mu a wannan rana, sai mu ce muna godiya ga shi baƙonmu wato Malam Bilyaminu Salisu Imam da ya taya mu zama na tsawon awa guda a Galadiman Sabon Garin Bypass da ke nan cikin garin Kaduna. Duka sai mu ce muna godiya. Godiya gare ku masu kallon mu da sauraron mu, masu tura mana rubutattun saƙo na text, masu bibiyan masu shafuffukan mu yanar gizo Facebook da WhatsApp, duka sai mu ce muna godiya. Godiya ga sauran abokanan aiki da suka taya mu aiki har aikin ya kawo gare ku kamar da kuka ji mu kuka gan mu. Wadda sadana a ɓangaren rediyo Aisha Idris Abdullahi, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Aisha Haruna, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari da Gasa da jagoranci gabatar da shirin yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisalam.
Ta. Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.